Amma saboda babu airport sai ka ce ba zan je garin ku saboda babu airport. Wannan abun yana so samu rai sosai, musamman muka haɗu tsararrakin mu da ke wasu garuruwa suna mun alfahari da wannan. So amma yanzu kaga wanda ya duba ya ga halin da ake ciki na airport, sai ce lalle yanzu kun ɗauko hanya ta cewa lalle jihar Zamfara za ta girma, za ta koma cikin sa'anninta, har ma ta kere su. Airport ɗin da ake yanzu, in ka bincika airport da muke da su a arewacin Najeriya, za ka isko babu airport duka arewa.
Gada biyu kafin ka kai gada biyu, illa kana yancin taya ka ta fashe ko wani abu makamancin haka da ɓangaren motar ka.
Ko
Amma yanzu in ka biyo hanyar nan, mancewa ma kake yi da akwai wani abu da aka ce ma rami a hanya.
Zamfara ci gaba, kun samu gwamna mai kishi, gashi nan yanzu 'yan Zamfara suna jin daɗi, suna walwala, an samu abubuwa sosai na more ma rayuwa.
Za ka ji jihohi da Amma
in ka shigo Zamfara, abubuwa su faru baya na rashin shugabanci na gari, muka haɗu da miyagun shugabanni wanda suka taɓarɓarar da al'amuran jihar Zamfara, kama daga kasuwanci, ilimi da sauran abubuwa da more ma rayuwa. Wanda sai yanzu da Allah subhanahu
Anas Muhammad Gusau, wanda aka fi sani da Ɗan Amanar Gusau. Kuma ni haifaffen garin Gusau ne.
Mai girma Ɗan Amana, a matsayinka na matashi kuma ɗan siyasa wanda yake da influence musamman a ɓangaren matasa. Yaya kake kallon ayyukan ci gaba da mai girma gwamna yake yi, musamman na gine-gine da ƙawata gari da ɗaga darajar garin ta zama ta yi kafaɗa da kafaɗa da wasu manyan birane a Najeriya ko kuma in ce a ƙasashen Afirka? Wani irin ya kake kallon abun?
To, alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, jihar Zamfara jiha ce wadda Allah ya albarkata da abubuwa daban-daban. Amma saɓanin abubuwa da suka faru baya na rashin shugabanci na gari, muka haɗu da miyagun shugabanni waɗanda suka taɓarɓarar da al'amuran jihar Zamfara, kama daga kasuwanci, ilimi da sauran abubuwa na more ma rayuwa. Wanda sai yanzu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal, wanda ya samar da abubuwa na ci gaba wanda suka shafi raya al'umma da gine-ginen zamani da tallafawa mutane ta ɓangaren sana'o'i da kasuwancinsu da kuma ɓangaren lafiya da harkar ilimi, wanda yanzu haka in ka zo ka shigo jihar Zamfara, in ka shekara 2 rabonka da wannan jiha, in ka shigo yanzu za ka isko Gusau an samu ci gaba sosai, saɓanin gwamnatin tun da suka wuce shekara 20 baya, wanda da daga Zamfara yanzu daga Nana in ka ce za ka zo Gada Biyu, kafin ka kai Gada Biyu ƙila kana yancin taya ka ta fashe ko wani abu makamancin haka da ɓangaren motar ka. Amma yanzu in ka biyo hanyar nan, mancewa ma kake yi da akwai wani abu da aka ce ma rami a hanya. Za ka ji jihohi daban-daban suna ba da misalai iri-iri na cewa a je Zamfara za a isko ayyuka na raya al'umma, na raya gari. Duk inda muka je muka shiga za mu zauna, za mu musu bayani, sai ka ji an ce ai yanzu ku Zamfara Allah ya taimake ku, kun ci gaba, kun samu gwamna mai kishi, gashi nan yanzu 'yan Zamfara suna jin daɗi, suna walwala, an samu abubuwa sosai na more ma rayuwa. In ka shigo Zamfara yanzu, musamman garin Gusau, so za ka yi alfahari, musamman in dai kana da kishi, ɗan kishin jiha ne kai, ba ɗan cika tsere ba, to za ka yi murna da jin daɗi da alfahari cewa lallai tabbas yanzu kam an samu shugabanci ba kamar irin baya ba. Wannan ba ƙaramin abun jin daɗi ba ne gare mu, kuma mu ƙara gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya albarkace mu da irin wannan shugaba haziki jarumi wanda ke son ci gaban al'umma wannan gari namu.
Honorable, kuma in ce Ɗan Amanar Gusau. Title ɗin ya mun daɗi. A cikin waɗannan ayyuka da mai girma gwamna yake ce wanda ido yana gani, ba maganan wai wai ba ne. Wanne ne suka fi ɗaga maka hankali ƙwaya uku, wanne suka fi ɗaukan hankalinka guda uku?
Na'am. To alhamdulillah, yanzu ka ga babban abin da ke ƙara tayar man da hankali da jin daɗi da alfahari shine airport. Yanzu ka ga wannan airport da ake samarwa, in ka je yanzu insha Allahu za ka isko an yi 80% na wannan airport. Wannan insha Allahu nan da 'yan watanni kaɗan jirgi zai sauka a Zamfara. Wannan mu duk wanda ke yawo ƙasashen Turai da sauran ƙasashen garuruwa, irin suka je garuruwa daban-daban, za ka ji mutum ya ce yana son ya zo Zamfara ko ya zo Gusau, musamman kan wani kasuwanci ko wani abu da yake nema, amma saboda babu airport sai ka ji ya ce ba zan je garin ku ba saboda babu airport. Mu wannan abun yana sosa mana rai sosai, musamman in muka haɗu da tsararrakin mu da ke wasu garuruwa suna muna alfahari da wannan. So amma yanzu kaga duk wanda ya duba ya ga halin da ake ciki na airport, sai ya ce lallai yanzu kun ɗauko hanya ta cewa lallai jihar Zamfara za ta girma, za ta koma cikin sa'anninta, har ma ta kere su. Airport ɗin da ake yanzu, in ka bincika airport da muke da su a arewacin Najeriya, za ka isko babu airport ɗin ta kai ta duka arewa. Ko airport ɗin Kano ba ta kai standard ɗin da ake yanzu a Zamfara ba, a Gusau. In ka je za ka bincika ka gani. So wannan mu gaskiya muna jin daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala Ya ƙarfafa mashi, ya bashi iko a ƙara wannan aiki cikin sauƙi domin al'umma su samu sauƙi da walwala a cikin wannan gari namu. Idan muka koma ɓangaren lafiya kuma, yanzu ka je asibitin Yariman Bakura Specialist, za ka isko abubuwa, facilities da yawa ga sunan, machines za ka isko iri daban-daban wanda ake amfani da su wurin taimakawa marasa lafiya waɗanda da babu su. Idan mutum bai da lafiya da a jihar garin Gusau, sai ka ji an ce an ɗauke shi daga Gusau an kai shi Zaria, ko an kai shi Kano Teaching Hospital, ko an yi Sokoto da shi, ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Ba wani abu sai ka ji an ce yana Sokoto. So amma yanzu cikin lokaci ƙanƙani idan mutum bai lafiya kawai za a kai shi a specialist hospital a yi mashi treatment ɗin abin da ya kamata cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, kuma sai ga ya samu lafiya kuma cikin kuɗi ƙalilan. Wannan talaka zai ji daɗi da shi kuma ya alfahari da wannan. So kaga wannan, alhamdulillah, ba ƙaramin ci gaba ne muka samu ba. Sannan garin Gusau kowa ya sani cewa yanzu an raya ta. Ko da yaushe za ka isko ana ɓarke hanyoyi na a ce an yi nan, nan wannan yayi nan, duka tituna ne ga su nan ana ta yi ta ko'ina, kuma titunan masu inganci, ba irin tituna za a ce yau an yi titi bayan shekara 1 ko shekara 2 titi ya lalace ba. Amma za ka isko titunan nan kai da ganin su ka san cewa tabbas an samu ci gaba a garin Gusau. So wannan alhamdulillah ƙwarai da gaske, fatan mu dai Allah ya ƙarfafa mashi kuma Allah Ubangiji ya mashi jagoranci kan waɗannan ayyuka da yake so ya kawo mana na ci gaba.
A matsayinka na matashi kuma a ɗan siyasa wanda al'umma musamman na inda ka fito ke da buri a kanka, wane irin kyawawan ɗabi'un gwamna ne kake gani kuma ya zama maka makaranta kake koyo ko da yaushe, wanda in Allah ya kai ka a gaba za ka yi amfani da su wajen jagoranci?
Wanda ya san mai daraja gwamna ya san yana da kyawawan ɗabi'u, kuma kyawawan ɗabi'u suna cikin halayya da abubuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin abubuwan da Allah ya karrama shi da su shine makarimul akhlaq, wato kyawawan ɗabi'u. So kowa ya sani mai girma gwamna da kyawawan ɗabi'u. Mutum ne wanda ke da alaƙa mai kyau da kowa. Baka taɓa jin gwamna ya tuna zaɓi wani da midiya ba, ko da shi an zage shi ba zai zage mutum ba. Zai ƙyale, zai yi kamar ma bai ji ba, kuma zai ci gaba da abubuwan shi na alheri. Wayanda ke tare da shi ma wasu za su zage shi still, amma dai shi ba zai kula su ba, zai ci gaba da abubuwa a gaban shi saboda shi yana da kyakkyawar ɗabi'a, ya tashi da tarbiyya kuma yana da tarbiyya. To don haka kaga ana son shugaba mai irin wannan, waton kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa kaga wannan Allah ya sani shi ya ja mu ga halayen shi tun kafin ya zama gwamna, saboda mun ga yana mutunta mutane, yana da kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa muka ce to ma ya kamata mu zo mu goya mashi baya kuma mu yi koyi da halayen shi. Don ka lura halayen mu irin tashi ce. In za mu kyautata wa mutane muna yi ne irin nashi gwargwado, saboda mun fahimci yana da kyakkyawar ɗabi'a. So kuma kyakkyawar ɗabi'a tana cikin abun da kowane irin shugaba ake fata da shi. Wannan qualities ɗin da ka gani ba kowane irin shugaba za ka samu da kyakkyawar ɗabi'a ba, wato makarimul akhlaq, kuma yana da shi. So alhamdulillahi yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke kwaikwayo na mai daraja gwamna. Ba ma zagin kowa, ba mu cin mutuncin kowa, kuma shi ma haka yake, kuma bai son ka ci mutuncin wani wai saboda shi. Kana ganin ka zagi wani wai don gwamna ka ya kira ka ya ce ya gode ka zagi wani, wallahi ba abin da ya sha mashi kai, ba zai ma taɓa kula ba. Bai ma son haka nan. Kai dai ka kyautata halayenka kuma ka yi abin da daidai. In kai wannan insha Allah za ka ga tafiyar ku ta zo ɗaya. Wannan shine babban abin da muke fata kuma muke ƙoƙarin koyi da mai daraja gwamna insha Allah.
To, tambayan kusa da ƙarshe. An yi gwamnoni a baya da yawa kuma ka yi magana akan su, ka ce kusan shekara 20 yanzu ne aka sa giyar rawa. Wani irin abu ne ko kuma wani ɓangare ne na rayuwar ɗan adam da ya fi ci maka tuwo a ƙwarya a gwamnonin baya da kake hankoron lallai a gyara an kasa gyara, gwamna yana zuwa gyara?
Gaskiya babban ɓangaren da ke ci mun tuwo a ƙwarya shine ɓangaren ilimi. Ɓangaren ilimi, mu da ke zuwa wurare daban-daban za ka isko ƙananan mutane ko kuma ƙananan yara da ke karatu a makarantu daban-daban, za ka isko suna da bambanci da ɗalibanmu da kuma yaranmu da ke karatu a jihar Zamfara. Na ɗaya dai kaga ba a biyan NECO da WAEC. Za ka ga tsarin karatun makarantu, in ka je makarantunmu can gwamnatocin da an kai baya, za ka isko yaro ya zo makaranta ya zauna aji tun sahe har maraice ko kuma har rana. In sun tashi za ka isko ƙila malami guda zai shiga ya musu topic guda ko lesson guda. Shi kenan. Ina fata ka fahimce ni. So da an yi wannan sai ka ga kuma an tashi shi kenan, yaro zai zo da littafai ya koma gida bai ma san me aka koyar da shi ba. Shi malamin bai samun kyakkyawar kulawa.
Ɗaliban ba su samun kyakkyawan, babu conducive environment ma na karatu. Yaro ƙasa za su zo ka isko suna zaune. Yanzu ka je ka isko makarantun, duk inda ka je makarantun da muke da su a halin yanzu, za ka isko akwai kujeru, akwai ingantattun malamai, an musu interview, an musu training. Yanzu da babu malam, za ga akwai irin workshop da ake zuwa na malamai da seminar da trainers da ake yi, da duk ba a yi. Amma yanzu duk bayan wata 3 za ka isko ana ɗaukar malamai, ana koya musu training, ana zuwa training, ana musu workshop, ana ɗan musu seminars, ana ƙara abubuwa domin su ƙara gane cewa ilimi na da muhimmanci. Sai su dawo, sai ka isko aji da karatu da ɗalibai da kowa an zauna cikin very conducive environment. So wannan abu ne wanda mu da ilimin nan muke alfahari. Duk al'ummar da kaga ta ci gaba, to akwai ilimi. Idan babu ilimi, babu inda za a tafi. So wannan ba muna jin daɗi ƙwarai da gaske da Allah ya sa subhanahu wata'ala ya kaddara cewa mai girma gwamna ya mai da hankali ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren lahiya. Su ma an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Za ka ga mutanenmu ana malamanmu da ɗalibanmu yanzu in ka tai makarantu za ka isko ilimi ya samu kuma gwargwado. In ka tai makarantu za ka isko ɗaliban suna cikin jin daɗi, ana ba su abinci, ana biyan makarantu, ana ba su littattafan karatu, kuma malamai na zuwa kan kari cikin lokaci. So wannan alhamdulillah, wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne gare mu insha Allah.
To, a ɗan amanar Gusau.
Na'am.
A ƙarshe, na san akwai fata da kake da shi a kan gwamna.
Na'am.
Ban san wani irin fata kake da shi ba.
Fatan da nake da shi ko kuma kira ga mai daraja gwamna shine ya ƙara mai da hankali a ɓangaren insecurity. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wannan ɓangare, sai dai shi amma Allah ya kawo shi lokaci yake da kuma lokaci zai yi da za a ce insha Allah wannan abu ya zama tarihi. Kuma ƙoƙarin da yake yi ya ƙara bisa ga yadda yake yanzu. Na san abu yana damun shi kuma yana ci mashi tuwo a ƙwarya. Amma ka san ita jarabawa in Allah ya tashi kawo ta lokaci take da. Sai sadda Allah ya kawo ƙarshen abun nan sannan zai kai ƙarshe. Amma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske kuma muna mashi fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa mashi, ya taimake shi, ya ba shi ikon yin abin da daidai, ya aza shi ga hanya madaidaiciya. Kada Allah ya bari ya hau talalabiya ta darbewa ko wani abu, ya ba shi mashawarta na gari. Wannan shi ne.